Kutila, kutila.
15 ga watan wannan wata, a matsayina na shugaban ɗalibai na Afirka na Indiya, mun shirya wani taro na duk ɗaliban Afirka wanda suke graduation a can ƙasar Indiya. A wannan lokaci mun gayyaci mai girma mai martaba Sarkin Gaya, amma cikin ikon Allah, saboda abubuwan da suka sha kan shi, bai samu ya halarci wannan taro ba. To bisa haka, lokacin da na zo zan dawo, akwai award ɗin girmamawa da muka taho da shi, sai muka ga ya dace mu kawo shi har fada saboda su ƙungiyar da ta ba shi ɗin su shaida tabbacin an kawo masa. Wannan shi ne maƙasudin zuwa na wannan gida mai albarka. Assalamu alaikum.
Madalla da sarki.
Ɗalibai ba ma na Najeriya ba, na Afirka baki ɗaya. Allah ya sa suke karatu a ƙasar Indiya. Har suka tuna da mu suka karrama mu. To lallai wannan abu ne muhimmi wanda mu ba za mu manta da shi ba. Mun gode wa Allah, su ma ɗaliban mun gode musu saboda zaɓuɓɓuwan da suka yi a cikin dubbunai. Kuma muna tabbatar musu da haɗin kanmu da goyon baya da addu'o'i na samun nasara ga abin da duka ɗalibai suka je nema. Lallai kamar kowane lokaci irin wannan, in ya zo ba za mu rasa kalma ɗaya ko biyu ta shawarwari da muke ba wa su kansu ɗalibai da ma iyayen ɗaliban ba, har ma su malaman. Shi ɗalibi lallai ya mai da hankali ya san abin da ya kai shi wannan ƙasa. Kuma lallai ya tausaya wa iyayensa saboda addu'o'i da ɗawainiya da suke yi masu domin su ga cewa sun ci nasara. Domin wannan nasara ba ta mutum ba ce shi kaɗai. Allah ya sa mutum ya samu nasara, nasara ce ta ƙasarsa gabaki ɗaya. Kuma ya zama wajibi duka ɗalibai, ba ma wanda suke karatu Indiya ba, dukkan waɗanda suke karatu a wasu ƙasashe, lallai su kiyaye dokokin waɗannan ƙasashe domin a zauna lafiya. Da malamai kuma, lallai malamai su ɗauka cewa wannan yara da suke ƙarƙashin su amana ce a wurinsu. Lallai su riƙe su da gaskiya, su taimaka musu su ma akan abin da suka je nema, domin rayuwa ta yi kyau. Su ma ga iyaye, kamar yadda na faɗa a baya, su yara su ma amana ce a wurinsu. Ya zama wajibi su yi ƙoƙarin duk yadda za su yi domin su sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora musu. Mun so mu je wannan ƙasa domin mu ziyarci wannan, mu halarci wannan gagarumin taro da aka yi, amma Allah bai sa mun je ba. Muna fata in za a yi na gaba, in Allah ya yarda za mu samu dama mu je domin mu ido da ido da duka ɗaliban Afirka da suke wannan ƙasa. Muna yi muku fatan alheri da kuka yi a wannan, muna gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi
Madalla da sarki, san barka. Madalla da sarki, san barka.
Ɗaliban